Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Ya buɗe wannan littafi da basmala. Basmala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu amrin zibalin la yuftada'u fihi bi Bismillahir rahmanir rahim fa huwa aqta. Duk wani al'amari mabocin daraja,
Wannan littafi Kashiful Ilbasi, wato kaman a ce wannan littafi ne wanda yake mai yaye matsaloli da rikice-rikice da dukkan shubuha domin a fahimci me ake kira failar cikamakin waliyai Maulana Abul Abbas Tijani radiyallahu anhu.
to in har aka fara shi ba da sunan Allah ba, to wannan abu yankakke ne. Wato ma'ana ba zai nagarta ba, ba zai karko ba, ba zai daraja ba. A wata riwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu amrin zibalin la yuftatahu bi zikrillahi fa huwa abtaru.
Saboda abubuwa da yawa sun shiga ciki, wasu abubuwan an shigar da su saboda kiyayya, waɗansu abubuwan an shigar da su saboda jahilci, waɗansu abubuwan an shigar da su saboda son zuciya.
Dukkan wani al'amari ma abocin daraja wanda aka fara shi ba da sunan Allah ba, aka buɗe shi ba da sunan Allah ba, to wannan abin yankakke ne. Wata riwaya
To Allah tabaraka wa ta'ala ya haska masa tun farkon bayyanarsa, sai bayani daki daki dalla dalla, duk mutumin da bai da ciwo a zuciyarsa idan ya ji bayaninsa ya gamsu.
ajzamu, wata riwaya afsamu, aqta'u, abtaru, ajzamu, afsamu. Wato ala kulli halin dai duk abin da za ka yi in dai wannan abin yana da muhimmanci, to ka fara da sunan Allah.
To wannan littafi ya yi maganganu akan abubuwan da suke iya zamewa wanda ba
Shi sunan Allah kamar ismul azam ne, bismillah fa. Wato idan bawa zai aiki ya kira sunan Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim, kamar ya ce ne Allah ga aiki nan ka sa ni zan yi amma ba zan iya ba, kai mun.
ɗan ɗariƙa ba ko ba ɗan faila ba matsala. Misali kaman in an ce faila, za a ce ai suna da wani abu da suke wai shi tarbiyya.
Allah ga aiki nan zan fara ba zan iya ba, Allah ka taya ni.
Tarbiyyan nan
Allah ga aiki nan zan fara ba zan iya ba, ka ɗauki nauyi na.
duk wanda ya yi ta zai halaka ko zai shiga wata hanya saɓanin hanyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ban mu akan ta.
Shi yasa suka ce bismillahi min al-abdi bi manzilati kun min al-haqqi. Wato idan bawa zai aike ce Bismillahir rahmanir rahim ko bismillahi, to kamar Allah ne zai yi wani abu ya ce kun.
To ita tarbiyya ita ce babban matsalar da take haɗe mutane da faila.
Duk da dai bayan Allah sun ce Allah ba wai zama yake yana cewa kun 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 ba.
To kuma akan ta Shehu Ibrahim ya fara magana akan wa a cikin wannan littafi mai albarka.
Duk sanda zai abu ba sai ya riga ya tsara shi, ya riga ya gama shi, ya aiwatar da shi.
A cikin wannan littafi ya mana bayani mu gane cewa ita tarbiyya ma'ana shine al-irshad bil kitabi was sunna.
To saboda haka Shehu radiyallahu anhu ya ce Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
Al-irshad bil kitabi was sunna, shiryar da bayi da alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah tabaraka wa ta'ala shine mai rahama a duniya ga musulmi da kafiri da mumini da munafiki da siddiqi da zindiki.
Sannan wata zikiri, bayan nan ana laƙana zikirori kamar salatul fatihi lima agulika, kamar la ilaha illallah, kamar Allahumma alayka mu'awwali.
Allah tabaraka wa ta'ala mai rahama ne gare su. Amma idan an je lahira, to Allah ar-rahimu ne, wa kana bil mu'minina rahima.
Kuma ita tarbiyya ɗin nan ana yin ta ne domin gyaran zuciya.
Allah a lahira mai tausayin mai jin kan mu'minai ne kurum.
Yadda zaka ɗauki ɗanka ka kai shi makaranta, a hana shi ƙarya, a hana shi gulma, a hana shi munafunci, a hana shi ɗauke-ɗauke, a hana shi yawace-yawace, a koya masa bautan Allah, a koya masa soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, koya masa azumi, a koya masa wankan janaba, a koya masa sha'anin zakka, a koya masa aikin haji.
Yace alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya sun tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda shine ubangijin talikai. Ar-Rahmanir Rahim, wanda shine mai rahama kuma mai jin kai. Maliki yau ranan addini, wato ranan alkiyama Allah shi kadai ne sarki. A yanzu ma Allah shi kadai ne sarki, amma ya ba kowa dama yayi abin da yake so.
Ita ma tarbiyya haka take karantar da mutum ya gane la haula wala quwwata illa billah.
Amma a kiyama ba wanda ya sai motsi sai shi. Har ma bayan an gama taruwa zai tambaya ce limanil mulkul yau, shin a yau wake da mulki?
Tarbiyya ana so idan mutum ya shiga ɗariƙa ya yi tarbiyya, to wato ya gane babu tsimi babu dabara sai na Allah.
Sai a shiru, sai ce lillahi alwahid alqahhar. Wani bawan Allah wani yake cewa ranar alkiyama in Allah tabaraka wa ta'ala ya ce limanil mulkul yawm, zai tafi wurin sarki ya ce ka ce kai ne.
To shine farkon abin da Shehu radiyallahu anhu ya fara magana akai kenan, wato maganar tarbiyya shine abu na farko. Abu na biyu sai ya kawo cewa
Shi ya ɗauka wargi ake, bai san wannan wurin ko mala'iku ma ba wanda ya isa motsi ko ya wani abu, ba wanda ya isa magana, ba wanda ya isa ce wani magana, illa man azina lahu ar-rahman wa radiya lahu qawla.
dalilin yin tarbiyya a cikin wannan faila wato ya zo a cikin Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma da yawa waɗanda su ma ƴan ɗariƙa ne, sufaye ne, ba munkirai ba ne, ba maƙiya ba ne, suna yin complain akan cewa ya za a ce an yi tarbiyya amma ba a yi halwa ba, ya za a ce an yi tarbiyya ba riyaza, ba kaza ba kaza.
Saboda ka Allah tabaraka wa ta'ala shine maliki yawmiddin. A wane ne shi maliki yawmiddin ɗin nan? Shine man afada ala awliyaihi buhural anwari, wanda ya kwararo wa waliyansa tekunan hasake.
To shine sai radiyallahu anhu sai ya kawo hujjoji a cikin wannan littafi da dalilai a bisa cewa ɗariƙun sufaye wato suna karantar da almajiransu ne sairul abdani, amma ɗariƙar Tijjaniya tana karantar da muridanta ne sairul qulubi.
Su wane ne waliyai? Waliyai su ne masoyan Allah. Waliyai ɗin nan sun kasu kaso biyu. Akwai waliyai na shari'a, akwai waliyai na haƙiƙa, akwai waliyai gama gari, akwai waliyai keɓantattu. Gama garin waliyai sunansu ahlud dalil wal burhan.
Wannan tafiyar zuciya, wannan tafiyar a gabbai.
Keɓantattun waliyai sunansu ahlul shuhudi wal iyal.
Wannan suna kula da gabbansu ne, wannan kuma suna kula da zuciyarsu.
Wilaya gama gari imani da tsoron Allah yake ba da ita.
Shi yasa akwai mawaki da yake cewa yana wa Shehu Tijjani kirari, yake cewa bila khalwatin rabba wa rabbau bi kalwatin fashattani ma bainal yazidaini man hada.
Wilaya keɓantacciya jazaba da suluki, fana'i da baƙa'i, ƙabdu da bastu, sukuru da sahau. Sai wanda ya kai ga zagi da yabo ya yi daidai a wurin shi, da a zage shi da a yabe shi daidai, da zaƙi da ɗaci daidai, da zinari da dutse yana kallon su da ido ɗaya duka.
Wato dukkan waliyai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu tarbiyya ne ta hanyar halwa, amma Shehu Tijjani radiyallahu anhu ba a yi masa tarbiyya ta hanyar halwa ba.
Da kunci da yalwa daidai.
Domin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi dariƙa, abin da ya gaya masa ilzam hazihi dariƙa bila khalwatin wala atizalin anin nas hatta tasil ila maqamika allazi wu'idta bihi wa anta ala halika min ghairi diqin wala harajin wala kasartu mujahadati.
Waɗannan su ne suke samun wilaya khassa. Wannan wilaya amma wilayatu shari'ati Allah ta'ala yana ba da ita ga kowa da kowa, ba wai sai a cikin da'irar sufaye kurum, kamar yadda da yawa 'yan uwa suke zato ko a ce sai ɗan ɗariƙa.
Wannan dariƙar da muka baka, istighfari 100, salati salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, ka riƙe shi ka lazumce shi, ba sai ka shiga halwa ba, ba sai ka ci ganyen itaciya ba, ba sai ka ci bawon kabewa ba, ba sai ka matsa ko ka sha ruwansa ba, ba sai ka sa yagaggiyar riga ba, ba sai ka shiga kunci ka bar jama'a ba, ba sai ka ƙi yin aure ba.
Ko mutum yana ɗariƙa ko baya ɗariƙa, in yayi imani ya ji tsoron Allah, Allah zai ba shi wilayatul amma, wilayatul shari'ati, ya shiga cikin ahlul dalili wal burhani, ana kiranta wilayatul khidmati. Waccan khassa ko ana kiranta wilayatul mahabbati. Wilaya ga magari Allah yana ba kowa da kowa. Duk musulmin da yake sauraron mu in yayi imani ya ji tsoron Allah, amma ya kiyaye wa annabi gani gani, shine sharadi.
A ka yi aure ka haihu, ka yi alfahari da zuriyar ka ranar alkiyama. Sannan ka fito cikin jama'a ka karantar ka shiryar, domin bayi su fahimce ni su fahimci abin da na zo da shi.
In dai kai imani ka ji tsoron Allah, ko baka cikin yan dariƙa, baka cikin sufaye, saboda yan dariƙa ana samu da yawa cikin su, shi yasa aka fi jin maganar waliyai a bakin su, wanda kuma baya ciki ya cika sai a je yana inkari ko yana musu.
Sannan ka ci abinci mai kyau. Ubangiji ya faɗi, qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq qul hiya lil ladzina amanu.
Har waɗanda suke inkarin ma a cikin su ana samun waliyai
Saboda haka duk abin da yake na abinci in dai halal ne ka ci shi, abin da ba a so shine haram.
waɗanda suka yi imani suka ji tsoron Allah, suka yadda Allah ɗaya ne, Annabi Muhammadu manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma dukkan halitta Allah babu kamar sa, Muhammadun basharun wa laysa kal bashari bal huwa kal yaquti bainal hajari.
Amma abin da ka sa kuɗin ka na halal ka siya to ka ci. Shi haramun ko da bai da daɗi ai haramun ne, halal kuma komin daɗinsa ai halal ne. Har ma wato sahabbai suna gaya mana da sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya samu na halal yana ci.
Sun yadda duk dutse dutse ne, amma zinari ya fi duwatsu. Ai zinari ma dutse. Saboda haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mutum ne, amma a cikin mutanen ai akwai mutum.
Idan aka masa abinci idan ba daɗi ba zai kushe shi.
Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne, amma ba kamar sauran mutane.
Idan ya ɗauka ya sa a baki ya ji tsami to zai haɗiye, ba zai tofar ba, ba zai ɓata rai ba, ba zai tsaki ba, sai ya sha ruwa sai ce alhamdulillah ya ishe shi.
Shi misalinsa kamar dutsen zinari ne a cikin sauran duwatsun gine-gine, sallallahu alaihi wasallam. To shi Allah tabaraka wa ta'ala wanda shine maliki yawmiddin, shine ar-rahman, shine ar-rahim, shine maliki yawmiddin, shine wanda ya kwararo wa su waɗannan waliyai, wato masoyansa kenan, zababbun bayinsa, ya kwararo musu tekunan hasake, hasake, ilimi haske ne, ma'arifa haske ne, walittaka haske ne.
Idan kuma abincin nan mai daɗi ne na halal ne, shi ma annabi zai ci. Walam yatawarra an halalin walau hala walam tulfihi fi galibil waqti yashba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin tsantsaini daga barin cin halal ba, bai taɓa yin tsantsaini ba ko da halal ɗin nan yayi daɗi. Sai dai abin da baya yi ya cika ciki ya ci abinci har ya zo makogoron shi, shine kawai annabi.
Sannan waqtasahum bi safa'il ahwali, Allah tabaraka wa ta'ala yake banci waliyai wato da tsarkin halaye.
Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci mai kyau, yana sa sutura mai kyau, yana yin rayuwa mai kyau, baya kuntata rayuwarsa. Duk abin da Allah ya bashi yana sawa, yana sa riga mai faci, ya hau jaki ba siddi, yana tafe yana gaida ƙananan yara suna wasa da su.
Dama ya ga mana yaktasu bi rahmatihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Allah yana keɓanta wanda iga dama da rahmarsa.
Bai ɗauki kansa bakin komai ba, alfahari Allah tabaraka wa ta'ala ya fifita shi akan dukkan halitta baki ɗaya.
To waliyan nan abinda ake faɗa suna da kaza, ba su suka ba kansu. Saboda haka jayayya da su kamar jayayya ne da Allah.
Wannan shine abin da ita faila take so ta karantar da mutane cewa ita shi wannan tarbiyya da ake yi bila khalwatin wala atizalin ai koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma wallahi yan uwa musulmi mu fahimci wani abu da kyau. Su fa waliyan nan ba wai waɗanda kake zato ba ne kawai su kaɗai ne wali. Ba mamaki kai ma wali ne, garin zagi sai a cire ka.
Sannan abu na uku, wannan littafi Kashful Ilbasi, wato ma'abocin sa yana yin magana akan haƙiƙar sufanci, domin sufanci yana daga cikin matsalar da ke damun mutane
Ba mamaki kai ma wali ne, saboda ka yi imani, ka ji tsoron Allah. Illa dai abin da kake da shi ne a zahiri kake ganin kamar baka da shi. Don Allah tabaraka wa ta'ala yake wa mutane baiwa iri iri.
akan sha'anin lamarin ɗariku na bayin Allah.
Wani Allah ya bashi kuɗi, wani Allah ya bashi mulki, wani Allah ya bashi kyau, wani Allah ya bashi jama'a, wani Allah ya bashi walita, wani Allah ya bashi ma'rifa, wani Allah ya bashi ɗaukaka.
To shine waɗansu mutane suna zaton kamar an ce sufanci kamar shan rubutu shine sufanci. Wasu suna zaton kamar ɗaura laya shine sufanci.
Kowa da abin da Allah ya bashi. To amma abin da ya fitowa fili shine kuɗi da mulki da ilimi.
Waɗansu mutane kuma suna zaton kiɗe-kiɗe shine sufanci.
Amma sauran abubuwan Allah ya ba mutum musamman ma'arifa ko walittaka ko makamantansu, to ba cika yadda ba.
Waɗansu mutane kuma suna zaton kaman raye-raye shine sufanci. Waɗansu ma sun ɗauka sadakan 3, sadakan 7, sadakan 40 shine sufanci.
Kamar Allah ya ba mutum walitta ko ya bashi annabta, sai kaga ana musu da shi ana jayayya.
To abun kuma ba haka yake ba.
Amma mai kuɗi kowa ya sallama mishi.
Sufanci bai shafi wannan. Wannan wasu al'adu ne da ya shafi musulmai, kowa ma yana iya yi.
Haka nan sarakuna, haka nan malamai, saboda nasu gashi nan a fili.
Wanda yake ɗariƙa ya ka iya gani yana sadakan 3, 7, 40, ba sufanci ba ne.
Ita ko walittaka a ɓoye take. Walittaka inda tana fitowa fili, to zaka ganta husnul khulqi wa husnul ibadati,
Hatta maulidi da ake gani, hatta kasidu da ake yi da buga mandiri da sauransu, duka ba shi ake kira sufanci ba.
husnul ma'amalati wa husnul khulqi wa husnul ibadati.
A'a, wasu sifofi ne waɗanda da yawa ana ganin wasu daga cikin 'yan ɗariƙa suna yi, sai ake ɗauka kamar shi ne sufanci.
Wato kyakkyawan mu'amala, kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawar ibada shine zahiri wanda zai tabbatar maka da walita.
Amma wannan ba shi ba ne sufanci. Shan rubutu ba shi ba ne sufanci.
To wani zaka iske shi mutumin kirki ne, salihi, bawan Allah, mumini mai tsoron Allah, amma sai je kuma yana zagin waɗansu mutane waɗanda Allah ya yarda da su saboda jita-jita ko kuma wani abin da ya karanta a littafi bai fahimta ba.
Ɗaura laya ba shi ba ne sufanci. Ko mutum yana ɗariƙa ko bai, yana iya shan rubutu, yana iya ɗaura layarsa, yana iya, da yawa akwai musulmai suna yin abubuwa na bidi'o'i da yawa, amma ba za a zage su ba, sai idan mutum yana cikin ɗariƙa sai a ce sufanci.
Saboda haka Allah ya raba mu da zagin yan uwanmu musulmi.
Shi kuma sufanci ba wannan ba ne.
Mu sani cewa Allah yana kyauta kuma inda ya ga dama yake yin kyautarsa.
Shi sufanci sufayen da kansu sun yi bayani.
Ba a nuna wa Allah yadda zai.
Wannan littafi ya kawo laysa tasawufu lubsu sufi wal khaliqi bal tasawufu husnu samti wal khuluq.
In Allah ya ga dama sai ya kyauta cikin yan izala, ba wanda zai ce Allah yan izala ne karkai. In Allah ya ga dama sai ya kyauta cikin yan shi'a, ba wanda ya ce Allah yan shi'a ne karkai. In Allah ya ga dama sai ya kyauta cikin yan dariƙa, babu wanda ya isa ya ce dan me.
Ba sufanci ba ne wato sa rigar fatar dabba, ba sufanci ba ne sa riga wadda take fasasshiya wanda wuyanta duk ya mutu, ko kuma ta tsufa ko ta yayyage, ba shi ba ne sufanci.
Allah tabaraka wa ta'ala shine ke kyautarsa. Illa ita ɗariƙa hanya ce shortcut, duk wanda ya shige ta haɗuwa da walittaka da haɗuwa da irin waɗannan baye-baye da kyaututtuka ba za su yi masa wahala ba, kamar wanda ya bi doguwar hanya.
Da yawa mutane an ce sufi suna ɗauka wani mutum ne gajiyayye,
Ɗariƙa hanya ce gajeriya mai sauƙi, kwaltan bai fashe ba, mota kuma lafiyayya, ga AC ga komai, kuma direban ya iya, kuma ba 'yan fashi.
talaka, wahalalle, yana tsami, yana wari, ga dauɗa, ba takalmi a ƙafarsa.
Sabanin sauran hanyoyi waɗanda shi yasa zaka iske ɗariƙa hanya ce ta istighfari, salati, la ilaha illallah.
Shine su. Su kuma su bayan sai suka ce ba haka ba ne.
Sauran kuma sai ga ana haɗa da wasu abubuwa na zage-zage zage, sai ga ma kamar zagin yafi ayyukan su yawa.
Laysa tasawufu lubsu saubi tarqa'uhu wala buka'uka
Waɗansu kaga su zage-zagen su sharifai jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne abin zagin su kullum.
in gannal mugannuna wala siyahun wala raqasun wala tarabun wala tagashun ka an qad sirta majnuna bal tasawufu an tasfu bila kadarin wa tatba'u al-haqqa wal qur'ana wad dina.
Waɗansu kuma kaga su abin zagin su aikin su kullum sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su kuwa ɗariƙa, ita wannan ɗariƙa ba abin da ya dame ka, har ne ma ba abin da ya dame ka da shi. Abin da za ka iya yi ka shiryar da shi kawai, in ba za ka iya ba ka yi ta istighfari da salati da la ilaha illallah.
Suka ce laysa tasawufu lubsu saubi tarqa'uhu, ba sufanci ba ne karkasa rigar da ta faffashe ta yage,
Amma maganan wai wani kamar Allah da bayinsa kawai. Ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum.
ba sufanci ba ne. Wala buka'uka ba sufanci ba ne ka riƙa kuka in gannal mugannuna idan masu waƙa sun yi waƙa, domin ana buga diwani ko ana buga alburda ko ishiriniya ko hamziya, ka ji shauki ya kama ka ka rusa ihu ka fashe da kuka, sai a ce ka ga sufi.
Wannan shine dalilin da yasa aka fi samun waliyai a cikin su waɗannan 'yan ɗariƙa da yawa. To shine Shehu radiyallahu anhu yana gode wa Allah tabaraka wa ta'ala, ubangijin halitta duka, ubangijin 'yan izala, ubangijin 'yan shi'a, ubangijin 'yan tatsine, ubangijin 'yan ɗariƙa, ubangijin musulmi, ubangijin kafirai, ubangijin munafikai, ubangijin muminai, ubangijin kowa da kowa.
Ba shi ba ne sufi, wannan shauki ne, soyayya ne. Amma sufanci ba sa yagaggen riga ba ne, ba kuka ba ne idan mawaka sun yi waƙa.
Yana gode masa wanda ya kwararo wa waliyansa tekunan haƙaƙi, tekun ilimi, tekun ma'arifa, tekun shuhudi.
Wala siyahun ba ihu ba ne, ba ƙara ba ne, ba kururuwa ba ne. Wala raqasun sufanci ba rawa ba ne. Wala ɗarabun ba karsashi ba ne.
Suna da ilimi na shari'a, suna da ilimi na haƙiƙa, kuma suna da shuhudin zatin Allah a cikin komai.
Wala tagashin ka an kasarta majnuna, sufanci ba faɗuwa a suma ba ne, ba birgima ba ne.
To su waɗannan waliyan kenan. Sannan kuma Allah ta'ala ya zaɓe su da tsarkin halaye, ya ba su tsarkin halaye.
Kawai ana cikin maulidi ana faɗin wasu darajoji na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ana buga diwani, ana buga alburda ko hamziya, shikenan sai wani irin juwa ya fusge ka, sai ka kife ka faɗi kana birgima kamar wanda ya farfadiya, a zo a kama ka ana ɗaga ka, nan ma ba sufanci, duk soyayya ne wannan, shauki ne wanda ba sufi ba ma wannan yana iya samun shi.
Ya tasu bi rahmatihi man yasha. Allah yana keɓanta wanda ya ga dama daga cikin bayinsa ya ba shi rahamarsa. To Allah ya keɓanci waliyai, ya ba su tsarkin halaye, wato halaye na aikace-aikacen gabbai. Sun tsarkake idanuwansu, sun tsarkake hancinsu, sun tsarkake bakinsu, sun tsarkake kunnuwansu, sun tsarkake hannuwansu, sun tsarkake kafafuwansu, sun tsarkake farjinsu, sun tsarkake gabansu gaba ɗaya.
Saboda ka sufanci ba birgima ba ne, ba faɗuwa ƙasa ba ne ka dinga ihu kamar ka zama mahaukaci. Bali tasawufu, barka yadda sufanci yake. Shi sufanci an tasfu bila kadari, ka tsarkaka babu gurɓata, ya zama zuciyarka babu kulli ga wani mahaluki.
Shi yasa sai gaban ya zama ba abin da yake so illa ya bauta wa Allah. Wal asrari waqtasahum bi safa'il ahwali wal asrari.
Sawa'un mutumin nan ɗan dariƙa ne ko ɗan izala ne ko ɗan shi'a ne ko ɗan, in dai mutum musulmi ne baka da wani kulli a zuciyanka game da shi.
Allah ya keɓance su da tsarkin gabbai da kuma tsarkin zuciya. Sun tsarkake gabbansu, ba sa cutan kowa, ba sa zagin kowa, ba sa taɓa haƙƙin kowa.
Bal tasawufu an tasfu bila kadari, ka tsarkaka babu gurɓata, ya zama zuciyarka babu kulli, babu hassada, babu girman kai, babu kinibibi, babu munafunci, babu ƙeta, babu mugunta, babu jin daɗi idan wani bala'i ya samu wani.
Sannan can cikin zuciya kuma sun cire kowa, sun bar Allah a ciki. Zuciyar ba kowa sai Allah, gabban kuma ba komai sai aikin Allah. To shine Allah ne ya zaɓe su, ba wayansu ba ne. Wa shagalahum bi zikrihi, sannan Allah ta'ala ya shagaltar da waliyai. In kana so ka ga wannan wali, zaka ga ya shagaltu a koda yaushe
Ba yadda za a yi sufi ya yi murna, kamar irin abin da ya yi ta faruwa kwanaki can ɗin nan, ana ta bada labari yan shi'a an kakkashe su, an musu kaza, an musu kaza.
bi zikrillah, da ambatan Allah. Allah ya shagaltar da waliyai da yawan ambatansa bil ashi wal ibkari, wato da safiya da kuma maraice.
Sufi ba zai taɓa jin daɗi ba a zuciya. Shi sufi ka yi daidai ba ka yi daidai ba, in dai ka yadda Allah ɗaya ne, annabi Muhammadu ma'aiki ne, Allah ne ya aiko shi sallallahu alaihi wasallama, dan ka yi kuskure wani masifa ya same ka, sufi ba zai farin ciki, zai ce Allah ya gafarta mishi,
Kullum ba su da aiki sai ambatan Allah. Su ambace shi da safe, su ambace shi da rana, su ambace shi da yamma, su ambace shi da daddare. Ba su suka sa kansu ba, shi ya zaɓe su. Yana cewa ana jalisu man zakarani, ni abokin zaman mai ambato na ne.
Allah ya gafarta mishi, abu kaza da yake ɗin nan kuskure da ya bari da ya fi, amma ba zai munna ban ka mutu, kuma ba zai dinga tada miyagun ayyukanka ba.
Yana cewa fazkuruni azkurkum, ku ambace ni in ambace ku. Gwargwadon yadda kake ambatan Allah, gwargwadon yadda Allah yake ambatan ka. In kana so ka san waye kai a wurin Allah, ka duba waye Allah a wurin ka.
Sufi da ka mutu magana ta ƙare, rigima ta ƙare, gaba ya ƙare, abin da ya sani mai kyau akan ka zai ta faɗa, ba zai ƙara faɗin mummunan abu akan ka.
In kana so ka gane ba, kar ka saurari mutane. Wannan ya ce kai na Allah ne, wannan ya ce ba na Allah ba ne kai, wannan ya ce kai mutumin banza ne, wannan ya ce kai mutumin kirki ne.
Saboda haka shi yasa suka ce bali tasawufu an tasfu bila kadari, sufanci ka tsarkaka babu gurɓata, wata taba'ul haqqa, ka bi Allah, ka bi gaskiya, wal qur'ana, ka bi alqur'ani, ka bi sunna, waddina, ka bi addini na musulunci.
Dukkan zancen banza suke. Ka duba Allah, waye Allah a zuciyarka. Yanda ka ɗauki Allah haka ya ɗauke. In ka ɗauki Allah da girma da muhimmanci, ka duba zuciyarka ka ga ba komai sai shi, to kai ma a wurin sa haka kake.
Wannan shine sufanci, bin Allah, bin alqur'ani, bin addini, ba waƙe-waƙe ko raye-raye ko kiɗe-kiɗe ko shan rubutu ko ɗaura laya ko taron maulidai ko sadakan 3 ko sadakan 7 ko sadakan 40 ko ihu ko tsalle ko faɗuwa ƙasa ko birgima, ba shi ba ne.
Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya shagaltar da waliyansa bi zikrihi da ambatansa, bil ashi wal ibkari, da safiya da kuma maraice. Wa jama'ahum, sannan Allah ta'ala ya tara waliyansa fi shamlil habibil muktari, a cikin tantin masoyinsa wanda shine zababbe daga zababbu, shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Sufanci ka bi Allah, ka bi alqur'ani, ka bi addini.
Allah ta'ala ya zaɓi waliyai, ya ba su tsarkin halaye da tsarkin asirai, ya shagaltar da su da ambatansa safe da maraice, sannan ya tattaro su ya tara su a cikin tantin masoyinsa wanda shine annabi wanda yake zaɓaɓɓe.
Wannan littafin duka yayi bayani akan wannan. Sannan wannan littafi ma'abocinsa ya yi magana akan asalin dalilin ba da ɗariƙu, ba da zikiri. A ce mutum ya zo wurin wani malami ko wurin wani wali ya laƙana masa zikiri. Da yawa mutane suna cewa wai su ɗariƙa ba su da matsala da ita, amma wai me yasa sai an baka?
Da ya tara su a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya tambaye su, Wannan littafin yayi bayanin dalilin bayarwa.
Wata arrafa lahum fa arafu, sai isa gare su.
Sayyidina Ali shine ya fara zuwa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya same shi a zaune ya ce masa ya Rasulullahi dullani ala aqrabi turqi ila Allah ta'ala wa ashali ala ibadihi.
Sai ya ce musu kun gane ni? Sai suka ce mun gane. Ya ce musu alastu bi rabbikum?
Ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ka shiryar da ni bisa hanya shortcut
Sai suka ce bale. Duk mutumin da ya iya gane Allah to a gidan annabi ya gane Allah.
mafi sauƙi, mafi sauri, mafi kyan hanya, mafi gajarta, wadda da bawa ya bi ta zai sadu da Ubangiji cikin sauƙi.
Ba wanda ya isa ya gane Allah a gidan ubansa ko a gidan uwarsa ko a gidan surukansa ko a gidan makwabtansa ko a gidan matansa.
Manzo Allah bai ce masa ya Aliyu, sallah bata ishe ka ba, azumi bai ishe ka ba, zakka bai ishe ka ba, hajji bai ishe ka ba, wannan alqur'anin da zaka kawo ai ya ishe ka.
Ana gane Allah ne a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a cikin ɗakinsa. To su waliyai da Allah tabaraka ta'ala ya zaɓe su, ya ba su tsarkin halaye, gabansu ya gyaru, ya ba su tsarkin zuciya, ya zama ba komai a zuciyarsu sai Allah.
Abin da ya kamata annabi ya ga Sayyidina Ali, sai ya ce masa ya Aliyu alayka bi mulazamati dhikri fil khalawati wal jalawat. A wata riwaya ya Aliyu alayka bi la ilaha illallah.
Sai Allah ya shagaltar da su da ambatansa safe da yamma. Shi yasa zaka ga wali kullun cikin ambatan Allah yake, makiyansa kuma kullun cikin ambatansa.
Aliyu, hanya kake so shortcut zuwa ga Allah, to ka kama ambatan Allah kana kai kaɗai, ka kama ambatan Allah a cikin jama'a, kaga lazimi da wani.
Wai har suna cewa wani wali yana cewa hamdan liman shagalana bizikri wa gairuna shagalahu bil mukri.
Ya Aliyu, ka kama la ilaha illallah. Sai Sayyidina Ali ya ce ya Rasulullahi, haka za fadilatu zikr kullu nas zakiruna.
Mun gode wa Allah da ya shagaltar da mu da ambatansa, ya shagaltar da wasu mu da ambatan mu da yawan musu da mu da jayayya da zagin mu.
Sai annabi ya ce masa ya Aliyu, la taqumu sa'atu wa ala wajhil ardi man yaqulu la ilaha illallah.
Mu ambaci Allah, shi kuma ya dinga ambatan mu.
To daga nan aka gano ashe ba illa ba ne, ba aibi ba ne, ba kuskure ba ne mutum ya tashi ya je wurin wani babban bawan Allah ya ce ka laƙana min zikiri wanda zan kama in riƙe in sadu da Allah lami lafiya cikin sauƙi.
To wata arrafa lahum, sai isa gare su, fa arafu, sai suka gane shi. Fa kharaju, da suka gane Allah sai suka fita min da'iratul jahli wal inkari, daga randa bawul din jahilci da musu da jayayya.
To wannan littafi duka ya yi bayani akan wannan, ya kawo hujja dalili da yasa ake zuwa wurin su waliyan nan su ba da zikiri.
Wato idan mutum ya shiga gari bai san kowa ba, zaka ga in yana tuka mota, zaka ga yana ta kewaye randa bawul din garin da ya shiga, ya kai ya komo, ya kai ya komo, sai an tare shi.
Allah ne ce wata bi sabila man anaba ilayya, ka bi tafarkin wanda ya mai da lamarinsa gare ni.
Malam lafiya ce wallahi na rasa inda zan bi, ina zaka je?
Sannan Ubangiji yana faɗi wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajhahu.
Wuri kaza zan je. To su waliyai da suka wato Allah ta'ala ya zaɓe su, ya tsarkake gabansu, ya tsarkake zuciyarsu, ya shagaltar da su da ambatan, sai kawo su wurin manzon Allah ya ajiye,
Ka haƙurtar da zuciyarka, ka haƙurtar da kanka, ka bi tafarkin waɗanda suke ambatan Allah safe da yamma. Ka zauna tare da masu ambatan Allah safe da yamma.
ya musu tajalli, ya ce kun gane ni? Suka ce mun gane ka.
Waɗannan su ne dalilai waɗanda suka tabbatar da cewa ba kuskure ba ne don bawa ya tafi wurin wani wali ko wurin wani bawan Allah ya ce ya laƙana masa zikiri.
To daga nan sai ya fitar da su daga randa bawul ɗin jahilci, rashin sanin Allah
Sannan wannan littafi ma'abucinsa yana yayi magana akan cewa wato bai yiwuwa mutum ya bi hanyar sufanci ba tare da ya riƙe wani jagora.
wal inkari da kuma musu. Sai zama duk na Allah sun san shi, duk mutumin da ya zo musu daga Allah suna ganewa. Shehu Tijjani ya zo ya ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bani istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, ya ce a riƙa karanta safa da yamma.
Hanyar sufanci hanya ce mai tsananin wahala, hanya ce mai tsananin rikici, hanya ce wadda take mai saurin sadabawa da Allah, amma akwai manya-manyan 'yan fashi a kanta.
Sai suka ce mun gane ka, wannan saƙon in ba daga Allah ba ba a zuwa da wannan saƙon, lalle annabi ne ya baka.
Akwai shaidan, akwai nafsu, akwai son zuciya, akwai duniya.
Saboda magana ba ta kama da ta duniya ba, magana ce wadda ta dace da abin da ya faɗa.
Waɗannan ko a cikin 'yan fashi ba kamar su.
To sai suka fita daga randa bawul din jahilci da kuma inkari.
Saboda haka dole ne sai ka samu madugu uban tafiya wanda ya san kan hanya, ya san inda miyagun dabbobi suke, ya san inda sarƙaƙiya yake, ya san kwazazzabai, ya san inda mahalaka take, kuma ya san hanyar zaman lafiya.
Waqtarahum, sai ya zaɓe su likidmatihi, dan hidimarsa, wa mahabbatihi, da soyayyarsa. Kaga a nan ya ba su wilaya biyu kenan, a nan walittaka biyu ya ba su.
To sai ka bi shi a baya, sai ya kai ka ya zuwa ga fadan Allah.
Duk mutumin da baya dariƙa in ya tashi samun walittaka ɗaya yake samu. Amma idan mutum yana karanta wuridin sufaye bayan Allah, in zai samu walittaka biyu yake samu, wilayatul khidmati da wilayatul mahabbati, wilayatul shari'ati da wilayatul haqiqati, wilayatul ammati da wilayatul khassati.
Saboda Shehu yana faɗi yana cewa murabbiyan khabiran nasihan kamila irfanin imaman salih. Idan ka tashi neman shehin tarbiyya ba kowa zaka nema ba, ka nemi wanda ya riga ya tarbiyyanci zuciyarsa, bayan ya zauna ƙarƙashin wani ya tarbiyyance shi, ya kula da zuciyarsa, sannan ka je wurinsa shi kuma ya tarbiyyance Amma wanda ba a tarbiyyance shi ba, ba zai iya tarbiyyantar wani ba.
Kaga a cikin bayi akwai waɗanda Allah ya zaɓe su dan hidima, akwai waɗanda Allah ya zaɓe su dan soyayya. Waɗannan Allah ya zaɓe su dan hidima, waɗannan Allah ya zaɓe su dan soyayya. To sai Allah ta'ala sai ya haɗa musu duka.
Sannan in ka tashi ka nemi wanda ya san halayen zuciya, ya san ɗabi'unta, ya san cututtukanta, ya san kuma magungunanta.
Waqtarahum li khidmatihi wa mahabbatihi, sai Allah ya zaɓe su dan hidimarsa da kuma soyayyarsa, wasu hubati asfiya'ihil abrari, da kuma yin abotaka da tsarkakan bayinsa kubutattu,
Kar ka nemi mutumin da bai san aibin zuciyarsa ba, balle ya magance ta.
tsarkakan bayinsa kubutattu.
Shi kansa yana da aibi,
Wajazabahum, sai Allah ifisge su
ballantana ya maka maganin ciwon zuciyarka.
ila hadrati kursihi, ya zuwa halarar tsarkinsa.
Wannan littafi duka yayi bayani akan wannan.
Ba wanda ya sai je fadan Allah sai wanda Allah ya ja shi.
Sannan kuma wannan littafi yana magana akan sha'anin zikiri, domin shi ma zikiri yana daga cikin abin da ke damun mutane akan yan faila.
Allah bai jan mutum zuwa halararsa sai idan yana jin kunyan bawa. Allah ba zai ji kunyar bawa ba sai idan bawa ya cire komai a zuciyarsa sai Allah.
Tarbiyya, zikiri
To sai Allah ya ji kunyar bawa, ya zama bai da aiki sai ambatan Allah.
yana daga cikin abubuwan da yake damun mutane akan sha'anin yan wato yan faila din.
To sai Allah sai ya ja shi, da ya ja shi sai ya gan shi a cikin halarar tsarkin Ubangiji.
To shine wannan littafi yake magana akan shi sha'anin zikiri din, da falalar zikiri da kuma falalar a haɗu a yi zikiri kamar wazifa, kamar zikirin juma'a.
To da Allah ya fusge su ila hadrati kursihi, zuwa halarar tsarkinsa, fahamu, sai suka zama kaman mahaukatan raƙuma a cikin ɗimauta.
Duka wannan littafi yayi bayani. Dalili wato Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗi cikin hadisul qudsi,
Raƙumi in ya haukace sai ya ta shan ruwa ba zai koshi ba. To su ma sai su ta zikiri ba za su gaji ba, sai su ta salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za su gaji ba, Sai su ta karanta Alqur'ani ba za su gaji ba.
yana cewa ana inda zanni abdi bi, Ana inda zanni abdi bi, ni ina daidai inda bawa na ya zace ni.
Sai su ta maulidi, tun ana yin maulidin ma 12 ga watan Rabiul Awwal sai watan ma ya fita su ta yi, saboda sun zama kamar mahaukatan raƙuma.
Fa ana ma'ahu idza zakarani, ni ina tare da bawa na idan ya tuna ni ko ya ambace ni.
Sun riga sun fita hayyaci, sun ga abin da suka gani wanda ba zai yi su gaya ma waninsu.
Fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin min mala'i.
Yasa inda a ce cikin hankali suke, zagin da ake musu kawai da sun daina abin da suke. Amma ka san mahaukaci, wani lokaci ma mahaukaci in ka zage sai ka tuna mai.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce duk yadda bawa na ya zace ni a nan zai same ni, ina daidai zaton bawa na.
Wai mahaukaci ne aka gani aka ce, wai ce wannan mahaukaci yana ji, wai ce wannan mahaukaci ne, aka ce mahaukaci ne ma.
Ina tare da bawa na lokacin da ya ambace ni ko yake tuna ni. Idan bawa na ya ambace ni a cikin zuciyarsa, to ni kuma sai in ambace shi a cikin yalwar zatina.
Sai wani ya ce ai na ga baya duka ne. Sai ya kalli mutum ya ce wallahi ka tuna mu, sai ya hau duka. To haka nan watan Rabiul Awwal idan ya kama ana maulidi ana maulidi ana maulidi, idan wani ya zo zagi ce to su watan ma ya ma wuce, har yanzu ma maulidi, sai wani ya ce ah wallahi ya tuna mu, sai shi ma sai shirya maulidi.
Idan bawa na ya ambace ni a cikin jama'a irin tashi, ni kuma sai in ambace shi a cikin jama'ar da ta fi tashi. Waɗannan duka dalilai ne na a haɗu da jama'a a zikiri.
To saboda me sun riga sun fita hayyaci, sun ɗimauta a cikin halarar Ubangiji.
Sannan kuma yana daga cikin sifofin ‘yan faila karatun Alƙur'ani. Kamar yadda tarbiyya sifar su ce, ambatan Allah sifar su ne, to karatun Alƙur'ani ma sifan ‘yan faila ne.
Wato fahamu sai suka ɗimauta fi mudala'atil jalali, a cikin leƙen ganin girman Ubangiji.
Saboda shi shugaban faila ɗin mai wannan littafi ya roƙi Allah ya ce fal taj'alan hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim.
Shi girman Allah ba kallon sa ake ba, leƙawa ake. In aka ce maka ga wata halara, wannan halarar jalalan Allah ne, ba wanda yake leƙa, sai ba wanda isa je ya tsaya ya kalla, sai dai ya leƙa ya gudu.
Allah yadda kake ba waliyai karamomi iri daban-daban, to Allah in ka tashi bani karama, ka bani Alƙur'ani, haddace Alƙur'ani zama karama na har zuwa tashin alkiyama.
To su sun je sun leƙa wurin, kuma ba wanda zai iya leƙawa sai in ya ɗimauta, sai ya fita hayyaci.
To kuma Allah ya bashi. To shine ya ga yana da kyau yayi magana akan falalan karatun Alƙur'ani.
Ba kuma wanda zai fita hayyaci sai in Allah ne ya ja shi.
Domin Ubangiji ya ce faqra'u ma tayassara min alqur'an.
Saboda haka waje zabahum, Allah ya fizge su ila hadaratu kursi, zuwa halarar tsarkinsa.
Sannan Shehu Tijjani radiyallahu anhu shine shugaban tafiyar duka. Shi mai wannan littafi sunansa Sahibul Faida, shi kuma Shehu Tijjani sunansa Abul Faid.
Fahamu, sai suka ɗimauta fi mudala'atil jalali, a cikin leƙen wato halaran girman zatin Allah.
Abul Faid haka ake kiran Shehu Tijjani, baban faila. Shi kuma Shehu Ibrahim ma'abocin faila.
Wa mu'ayanatul jamali, daga nan sai Allah ya kai su wani wuri kuma na kallon kyawun Ubangiji.
To Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana faɗi, yana cewa aqallu ma yujzi'u hafizal qur'ani hizbani,
Girman Allah leƙawa ake, kyan Allah kuma kallo ake.
mafi ƙarancin abin da zai ishi mahaddacin Alqur'ani shine ya karanta izu.
Wanda yake so ya kalli kyan Allah sai ya je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da yawa ƴan uwa musulmi ana jin maganganu akan Shehu Tijjani kaca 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 kaca.
Jalalar Allah wato
A ce ya ce salatul fati ta fi Alqur'ani, ya ce ya fi sahabbai, ya ce ya fi annaba 40, ya ce ya ce ya ce.
hadarar Ubangiji, jamalar Allah halarar manzon Allah. Wanda yake so ya ga tausayin Allah baki ɗaya to ya zo wurin manzon Allah.
Kai, kaburat kalimatan takhruju min afwahi in yaquluna illa kadhiba.
Wanda yake so ya ga azabar Allah baki ɗayanta to ya tafi wurin Allah shi kaɗai.
Wallahi wannan maganganun ba haka suke ba. Shehu Tijjani Allah ya ƙara mar yadda, mahaddacin Alqur'ani, kuma ya gaya wa almajiransa cewa duk wanda ya haddace Alqur'ani ya ƙoƙari ya riƙa karanta izu 7, ya taƙara da safe, ya tilawa da daddare.
Saboda haka in ka taho da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to zaka shiga halarar jamala. In ko ka taho kai kaɗai ba annabi, zaka shiga halarar jalala. To da suka haɗa sun leƙa jalala sun kalli jamala, fagabu an habi shuhudil kamali, sai suka faku gabarin jalalar da jamalar sai saboda shuhudin kamala.
Idan bai haddace ba amma ya san baki ko kuma ya yi sauka, to ya dinga karanta izu 2. Idan bai sauke Alqur'ani ba amma zai iya buɗewa ya karanta, to kullum ya buɗe ya karanta koda sura ɗaya.
Duk wanda ya ga jalala ya ga jamala zai samu kamala.
Idan kuma bai san baki ba ko ya buɗe bai san me aka rubuta ba, Shehu Tijjani ya ce to in ka karɓi ɗariƙa ta, ka fanshi Alƙur'ani, kullum kar ka fita gida sai ka ɗauke shi ka sumbance shi, ka rungume shi a zuciyanka, sai ka aje shi sai ka fita.
Shi yasa ake so mutum yana da hankali to ya ƙoƙari ya haɗa makaman addini duka. Musulunci jalala ne, imani jamala ne, ihsani shine kamala.
Kuma da a ce Shehu Tijjani ya ce salatul fati ta ba Alƙur'ani, to da lallai ma'abocin wannan littafin da ya mai da salatul fatihi ta fi masa muhimmanci akan Alƙur'ani.
Shari'a jalala, ɗariƙa jamala, haƙiƙa kamala. Wato abubuwan suna tafiya uku uku uku. Ilimin shari'a sunansa ilmul yaqini, ilimin ɗariƙa sunansa ainul yaqini, ilimin haƙiƙa sunansa haqqul yaqini.
Amma abun mamaki shi ya haddace, ‘ya'yansa duka sun haddace, manyan khalifofinsa mafi yawancinsu hafizan Alƙur'ani ne, ‘ya'yansu da almajiransu su ma hafizan Alƙur'ani.
Abincin shari'a sunansa qishruddini, abincin ɗariƙa sunansa lubbuddini, abincin haƙiƙa lubbu lubbuddini.
Da za a tambayi Alƙur'ani a ce yayi magana suwa suke kare mutuncinka, zai ce zai faɗa da bakinsa ya ce ma'abota failar Tijjaniya.
Saboda haka shari'a jalala ce, ɗariƙa jamala ce, haƙiƙa kamala ce.
Ko ba mu san kowa ba sai Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi. Ai ya
To da suka leƙa jalala suka dawo suka dubi a jamala, sai suka samu kamala.
kuma akwai wani daga cikin manyan malamai yana ce alhamdulillah mun gode wa Allah, da a ce musulunci mutum ne yayi laifi aka kama shi, to almajiran Shehu Ibrahim a cikin su mutum uku ne kawai za su iya karɓo shi.
Wato ma'ana sun bi shari'a, ba su wulaƙanta shari'a ko ba su rena ta ba. Sun sallama wa Allah a shari'a, sun yi sallah, sun yi azumi, sun yi zakka, sun yi hajji.
Mutum uku a cikin almajiran Shehu Ibrahim ma'abocin wannan littafi za su iya karɓo wannan wato musulunci.
Sannan aka kawo su halar jamala, ɗariƙa kenan, suka yi lazimi, suka yi wazifa, suka yi zikirin juma'a.
Da musulunci mutum ne yayi laifi aka kama shi, mutum uku za su karɓo shi. Su wane ne waɗannan mutane?
To daga nan sai aka kawo su a
Na farko shine Sheikh Sharif Ibrahim Sali, na biyu shine Sheikh Tahir Usman Bauchi, na uku shine Maulana Sheikh Ahmad Ali Abdul Fatih.
ihsani, halar haƙiƙa. To a nan wurin sai suka ga wanda suke ambato
Aka tambaye shi dalili, ya ce inda musulunci mutum ne, wuyarta Sharif Ibrahim Sale ya rubutu, ko ina shiga in aka karanta rubutun sai an sake shi.
da wanda suke bauta. A shari'a ka bauta Allah, a haƙiƙa ka a ɗariƙa ka ambace shi, a haƙiƙa sai ka gan shi. Shine ma'ana shari'a inda ake bauta Allah, ɗariƙa inda ake zama a tattauna.
Ya ce da musulunci mutum ne ya yi laifi aka kama shi, wuyarta Sheikh Tahir Usman Bauchi ya magana, sai dai in ba a ji magana ba sai an sake shi.
Ana jalisu man zakare Ku ambace ni in ambace.
Yace da musulunci mutum ne, yayi laifi aka kama shi, wuyarta a je a gaya Maulana Sheikh Abdul Fatih, a gaya masa ya ji da kunnensa, yana ji da himma zai karɓo.
Hakika kuma ba wurin da shari'a nan ne za ka yi Shuru za ka yi, Allah ne zai magana a wurin.
Yace amma waɗannan ukun duka almajiran Shehu Ibrahim.
To anan kamala take.
To kuma abun mamaki, Shehu Ibrahim din shi kuma almajirin To amma a ce uban tafiya duka shi ne yace
Saboda haka Shehu radiyallahu ta'ala anhu yace wato fahamu sai suka ɗimo tafi mutala'atul jalali a cikin kayan jalala wato shari'a wa mu'ayyantar jamali da kuma ganin jamala wato shari'a.
Saboda haka wannan littafi duka yana warware Sannan wannan littafi yana bayani akan asalin ita faila ɗin.
Gabu anha sai suka faku daga jalalar da jamalar shari'ar da hakika suka faku gabarin su bi shuhudil kamali saboda shuhudin hakika kamala.
Menene ma'anar Ma'anar faila alkhairi mai yawa. Shine alfaidatu alkhairul kasir.
Shine Allah. Yace wassalatu wassalamu da tsira da aminci su tabbata alal wasilatul azami a bisa tsani wanda shine mafi girma.
wato ilimi, daraja, martaba, matsayi,
Me yasa yace manzo Allah shine tsani mafi girma? Ashe tsanin ba ɗaya bane.
da sauran al'amura waɗanda suke na don aka haɗa su a wuri da sai a ce faida.
Tsani guda Wasailu ila Allah ala salasati aqdab.
To kuma a ciki yayi bayani me shi Shehu Tijjani ce akan faida, saboda ana samu waɗansu kuma su suna cikin ɗariƙar amma ba su yadda da faida.
Tsanin zuwa ga Allah suna kan ginshiƙai ne guda. Na farko, Tsani na farko.
To a cikin wannan littafi ya kawo me Shehu Tijjani ya ce akan faida.
Shine mutaba'atul Rasul sallallahu alaihi wasallam fil aqwali wal af'ali.
Shehu Tijjani ya ce ta'ati
Bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da koyi da shi cikin ayyukansa da maganganunsa.
wa yadkhuluna an-nasu fi tariqatina afwajan Ta'ati hadhihi al-faida wan nasu fi gayati ma yakununa alayhi min ad-diq wa shidda.
Mutumin da yake so ya kama tsani zuwa ga Allah to ya bi maganar annabi ya bi aikin shi.
Faila za ta bayyana a hannun sahabbai.
Tsani na farko kenan. Tsani na biyu shine mulazamatu zikri bil izni sahihi min al-kummali.
Shine wannan littafin shi ya isa ya zama sahabbai Domin shi kadai al'umma.
Ka kama zikiri amma zikirin da izinin ingantacce daga cikakkun masana Allah, ba 'yan rudu ba. Ka kama zikiri da izinin ingantacce. Wato musulmi, 'yan uwa musulmi, da zikirin da 'yan ɗariƙa suke yi, mu 'yan ɗariƙa muke yi, da kuma wanda dukkan sauran musulmi suke, duka iri ɗaya ne. An samu bambanci ne ta wurin abubuwa guda huɗu. Da zikirin ɗan izala, da zikirin ɗan shi'a, da zikirin ɗan tatsine, da zikirin ɗan ɗariƙa, duka ɗaya ne. Bambanci, ɗan ɗariƙa zikirinsa akwai al'izinu wa sharɗu wal adadu wal adabu. Ɗan ɗariƙa ya karɓi wannan zikiri da yake da izini da sharaɗi da adadi, kuma yana karantawa da ladabi. Shine kawai bambanci. Amma ba ka ba, zikirin duka ɗaya ne. Istighfarin mu shine istighfarin dukkan musulmi, salatin mu shine salatin dukkan musulmi, la ilaha illallah shine la ilaha illallah dukkan musulmi. To alhamdulillah yan uwa, za mu dakata a nan a madadin Alfaiza TV. Allah ya ƙara musu albarka, ya ƙara musu ɗaukaka. A ɗan uwanku Ibrahim Mansur Imam Kaduna. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.